Kalu inna lillahi. Masu sauraro, wannan bidiyon da kuke gani dai shine bidiyon da ya janyo cece kuce, wanda aka ci mutuncin addinin musulunci yayin da aka yi waƙar bidiyon aka gudanar da su suke gudanar da sallah, da ƙarshe kuma suka ci gaba da tikar rawa, wanda shahararren mawaƙi wato Davido ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda kuma mawaƙin shine Logos Olori kamar yadda kuke ganin shi a can saman sifika. Shine dai mawaƙin da ya yi wannan waƙa ta cin mutunci, yayin da kafafen yaɗa zumunta ya ɗauki zafi, dabannin musulmai suka fito suka nuna rashin jin daɗin su akan wannan cin mutuncin da mawaƙi Davido ya musu, yayin da musulmai da dama suka yi tunanin cewa tabbas mawaƙi Davido baya kishin addinin musulunci, kamata ya magoya bayan Davido su ma fa su sannayi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin har ƙarshe da kuma irin cece kucin. Amma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon bidiyon cin mutuncin da aka yi wa addinin musulunci. Masu sauraro, kamar da yadda kuke gani, wannan shine hoton bidiyon kamar yadda muka fara sako muku bidiyon a baya. Wannan kuma da kuke gani shine mawaƙin da ya rera wannan waƙar kuma ya hau kan waƙar. Haka zalika nan kuma da kuke gani shine hoton postin ɗin da wato mawaƙi Davido ya postin na waƙar a Instagram a shafinsa na Twitter, yake sanar da al'umma kan cewa waƙar za ta fito nan ba da jimawa ba, yayin da fiye da sama da mutum miliyan 11 ne suka kalli waƙar tare da yi masa martani, wasu martanin daɗi, wasu kuma martani marasa daɗi akan yadda ya ci addinin musulunci. Hatta ma dai yan uwan nasa waɗanda ba musulmai ba sun nuna rashin jin daɗin su irin yadda aka gabatar da wannan waƙa, aka nuna cin mutuncin addinin musulunci a cikin bidiyon, kuma cin mutuncin ma wanda ya shafi daidai lokacin da musulman duniya suke gudanar da bauta wato sallah. Dubbannin al'umma dai sun taiwa Davido korafi da akan cewa ya cire wannan bidiyon, kuma kazalika kar a saki waƙar, a je a caccanja wasu gurare a cikin waƙar. Amma dai Davido ya kunnen uwar shegu, ya nuna musu cewa tabbas mawaƙin fa zai sako bidiyon nashi. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine mawaƙin da ya rera waƙar. A dai kaɗan daga cikin irin cece kuce da kuma rashin jin daɗi da dubbannin al'ummar musulmai suka nuna, wanda mu ma karan kanmu wannan tasha muna Allah wadai da wannan abubuwan da Davido ya aikata da kuma wannan mawaƙin wato Logos Olori wanda ya aikata na cin mutuncin addinin Islama da kuma cin mutuncin yadda musulmai suke gudanar da ibada. Ta ya za a ce cewa musulmai su gama sallah kuma kazalika da ƙarshe su zo su fake da rawa? Kuma kazalika babban abin bakin cikin ma shine a cikin waɗanda suke rawan wasu su ma ba musulmai ba ne, kafiran Allah ne aka ba su jallabiya da hula suka sanya suke gudanar da wannan tikar rawar.
A halin yanzu fa musulman Najeriya na nuna ɓacin ransa a bisa sabuwar waƙar da Davido ke tallatawa a shafinsa. Duk inda ka zagaya a Najeriya maganar da ake yi kenan. Idan ka je Twitter za ga Islam yana trending. A cikin bidiyon kamar yadda gani, shi mawaƙin yana can sama, su kuma waɗannan su ne wanda suka yi sallah. Bacin sun gama sallah a masallaci ko in ce wajen da suka yi sallar suka fara cashewa. Mutane da yawa a social media sun nuna ɓacin ran, sun ce wannan cin mutuncin addinin musulunci ne. Kuma ni a inda ma labari ya riske ni, a cikin waɗanda suke cikin bidiyon 'yan rawan akwai waɗanda ba musulmai ba ne ba, kawai aka samu kayan suka suke rawa a masallaci ke cashewa. Mutane da yawa sun nuna ƙarar da cewa wannan cin mutunci ne ga addinin musulunci. Kuma suka ƙara cewa wannan ke nuna cewa Davido bai ɗauki fans ɗinsa musulmai da muhimmanci ba, domin tun jiya ake masa magana ya cire bidiyon, har yanzu shiru. A musulunci ba lallai sai ginin masallaci ne masallaci ba, duk inda aka saka lima aka saka dadduma da abubuwan sallah mutane suke bin shi ya zama masallaci. Muna kira ga Davido ga babban murya da ya san da cewa mun shata layi, ba a mana wasa da addini. Allah samu dace.
Har yanzu dai dubbannin al'umma musamman ma dai a ƙasar ta Najeriya suna ta yin Allah wadai da kuma mummunar fata ga mawaƙi Davido akan wannan ɓatanci da ya fito yi wa addinin mu addinin Islama, wanda dubbannin al'umma musamman ma dai magoya bayan Davido sun yi Allah wadai tare da nuna rashin jin daɗi da kuma rashin gamsuwa akan yadda mawaƙin suka shirya wannan bidiyon waƙar su ta hanyar cin zarafin addinin Islama. Duk da dai shi mawaƙi Davido bai bayyana wasu dalilan da ya sa aka yi wannan bidiyon ba, sai dai kawai dai ya wallafa ne a shafinsa na Twitter. Kuma duk da mawaƙi Davido baya cikin, ba shi yayi waƙar ba, amma shi yake promoting waƙar, yayin da shi ma dai mawaƙin wanda ya kira da suna Logos Olori, kamar yadda kuke gani, wannan dai shine hoton wannan mawaƙin da ya gabatar da waƙar, kuma kazalika shine dai yawo kan bidiyon waƙar, yayin da shi ya tashi hawa ma sai yawo kan lasfika na masallaci kamar yadda kuke gani.
Tabbas duk wasu gurare a duniya in dai matuƙar musulmai sun aminta da gurin, kuma kazalika za su iya shimfiɗa da duma ko makamancin abin gudanar da sallah su gudanar da sallah a kai, to fa tabbas gurin ya zama gurin bauta, kuma kazalika gurin ya zama masallaci. Duk da wannan bidiyon ba wai a cikin masallaci aka yi ba, amma tabbas tana nuni ne da cin zarafi da kuma nuna ƙiyayya ga addinin musulunci kan irin yadda so gudanar da sai da so tare iƙama a gudanar da sallah da raƙo'i da sujada. Bayan an gama kuma daga ƙarshe aka zo ake tiƙar rawa. Babban abin baƙin cikin ma shine a daidai gurin da aka gudanar da sallar, a daidai gurin ake tiƙar rawa, sannan da kayan da aka yi sallar da kayan ake tiƙar rawa, haka zalika da shirin da kuma hulunan da suka ɗaura a kansu, duk dai da komai da komai a daidai gurin suka gabatar da wannan tiƙar rawa tasu. Shi yasa dai dubbannin al'umma dai suke ta yi wa Davido Allah wadai. Kuma kazalika masu sauraro muna ƙara kira da je shafin Davido na Twitter a ci gaba da masa ƙorafi tare da jan hankalinsa da kira. Kuma kazalika kamata ya masoyan Davido musulmai tun yanzu fa su gane cewa tabbas Davido su ne ƙasar suke kishinsa, kuma kazalika suke ƙaunarsa. Shi fa baya ƙaunar su, ballantana ma ya ƙaunaci abin da suke bautawa, ma'ana dai ballantana ya ƙaunaci addinin mu, addinin Islama. Domin tabbas duk irin san da muke wa mutum a duniya, kowaye shi kai, ko da kuwa iyayenmu ne suka taɓa mana addini, ba za fa mu ƙyale su ba. Ballantana wasu can wanda muke ikirari da cewa sunan wai masoya ne waɗanda suke nishaɗantar da mu, duk da an riga da an san cewa ita karan kanta ma dai waƙar haramun ce. Bayan kuma haramun, haka al'umma da kuma musulmai suke saurara tare da bibiyarsa da kuma masa fatan alkhairi. Sai kuma wannan gaba ya zo da sabon sauyi a inda suka gudanar da taɓa mana addini. To fa tabbas ba za mu ƙyale ba, kuma ya zama dole mu tayi tsaye domin mu kare addininmu. Shi yasa dai ma masu sauraro ko ga bidiyon ban ma sako muku shi cikakken sa ba, muka ɗan tsakuro ne na iya sakwanni ba su fita saƙon 30 ba, muka yi amfani da shi muka haska muku domin kuma ku gani ku ci gaba da yin Allah wadai tare da yin addu'ar kar Allah ya sa wannan bidiyon ta fita, da kuma yin addu'ar Allah ya shirye mawaƙin idan mai shiruwa ne, in kuma ba mai shiruwa ba ne Allah ya tarwatsa shi, domin Allah shi kaɗai ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Masu sauraro, duka-duka ɗan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Tabbas dai dubbannin al'umma musamman ma musulmai a ƙasar ta Najeriya sun fusata tare da yin Allah wadai. Masu sauraro, kuma dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin tare da irin shawarwari da ya kamata ku bawar al'ummar musulman duniya da kuma wannan tasha tamu akan wannan bidiyon waƙa da Davido ya wallafa, da kuma irin yadda ake cin mutuncin addinin musulunci, yadda suke siffanta yadda ake yin sallah da ƙarshe kuma su ci gaba da tiƙar rawa. A halin kuma an riga da an san cewa duk duniya babu masallacin da ake buga ganga ko kuma ake yin wani abu wanda ya shafi na harkar gudanar da abubuwa da ya shafi ganga ko tiƙar rawa ko waƙa ko wani abu a cikin masallaci. Sai kuma ga Davido ya zo yana nuna al'umma cewa cikin masallaci fa idan musulmai sun idar da sallah tiƙar rawa suke yi, wa iyazu billahi.